Ina fatan kun ji maganganun da na faɗa. Ina fata kuma za ku yi aiki da su. Shi zaman rayuwa musamman na aure shine kamar inda kowa ya sani, yana yi bari na bari. Kuma sai kun ƙi ji sai kun ƙi gani. Ma'anar ku ƙi ji ku ƙi gani shine wani abun za a yi. Ko kun gani watakila ba daidai ba ne, a yi haƙuri a kau da kai. Akwai kuma masu kawo maganganu daga waje. To in kuka toshe kunnen ku za ku zauna lafiya, amma idan kuka ce za ku ringa jin abin da wasu za su zo su gaya muku, ba za ku zauna lafiya ba gaba ki ɗaya da junan ku har da ni. Ubangiji Allah ya muku albarka ya haɗa kawunan mu baki ɗaya.
Amin. Insha Allah za mu zama masu yi maka biyayya. Ni dai ba za ka taɓa samun matsala a gurina ba.
Insha Allah, gaskiya ne. Ladidi, ban ji kin ce komai ba.
Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
Haka nake so dama na ji. Allah ya bani ikon ni kuma kwatanta adalci a tsakaninku gabaki ɗaya. Eh, kuma Allah ya bamu zaman lafiya, kuma sai mun yi haƙuri da juna. Shi zaman rayuwa na aure haƙuri da juna ne. Yawwa. Sai kuma ku zauna ku tsatsara abubuwan da ya kamata a tafi a shi a cikin gidan nan, abin da kuka tsara sai ku gaya mun mu dora ko? Yawwa, na ji daɗin wannan. To ɗan kama nan.
Shikenan yanzu kuma komai yanzu zai fara ja da baya.
Malam, ban fahimce ka ba. Ban fahimci bayanin naka ba.
Ai kin san idan abin rabo ya ƙare, mika hannu ba shi da wani amfani.
Malam kenan. To gaggawan me kake yi? Saurin me kake yi? Yaushe aka yi abin nan? Eh?
Ai ni ban ga wani amfani ba, saboda yau kwana 4 kenan da gama bikin nan, amma yaran nan ko su ɗabe liƙo gidan nan ba. Ma jama'a gani wai an binne yatama da ranta.
Ayo, mu ina ruwan mu, wa ike ta shi? Wa ike ta shi? Mu ta yarmu muke yi. Mu dai fatan mu shine ta yi sallarta kuma ta yi karatunta. Gaskiya ne, to Allah ya sa mu ji alheri.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Binta.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka dawo?
Wallahi. Ladidi. Bismillah. Ladidi, kawo min ruwa.
Ai bata dawo daga anguwan da ta tafi ba.
Ban gane bata dawo daga unguwa ba.
Ta fita anguwa.
Da izinin wa?
Kana nufin bata faɗa maka ba ta fita?
Da izinin wa ta fita? Ban san Ladidi ta fita daga gidan nan ba.
Wallahi inda na sani ban barta ta fita ba. Bata gaya min ba.
Shikenan, babu komai. Za ta dawo ta same ni, amma zan wata tufkar hanci. Ta fita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke! Daga gidan uban wa kike? Magana nake miki, nace gidan uban wa kika je? Uban wa kika tambayar kika fita daga cikin gidan nan? Magana nake miki.
Gidan su Jamila.
Tsakanin ni da ke, Jamila kanwa uwar wace ce da kika fita ba tare da kin tambaye ni ba? Zama na kike ko zaman Jamila? Magana nake miki.
Don Allah kai hau.
Kin ga, kama hanya ki koma, ki tattara ki koma gidan inda kika fita, ki je can ki zauna.
A'a, ba za a yi haka ba.
Ya ba za a yi haka ba? Tunda ta fi son zama a gidan su Jamila, ta tafi gidan su Jamila. Ni za ki mayar dan iska?
Ki ba shi haƙuri.
Don Allah kai.
Daga yau wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe. Kar ki ƙara kwatanta wannan abin da kika yi min, ranki zai ɓaci wallahi. Ba ɗan iska ba ne ni.
Yar uwa, ina jin ki kina bani labari.
Ai tun daga lokacin ko ya zo ma ba fita nake yi ba, har ya gaji ya je ya auri wata.
Ki ce ke ma ashe ba labaran zaki aura ba. Wani daban zaki aura kamar yadda nake da ƙudurin auren wani.
Ƙwarai kuwa, dan da a ce ya matsa ma haka zan haƙura na je na aure shi.
Ko da ku ba kya ƙaunarsa?
To ya zan yi tunda iyayena sun matsa, dole na aure shi, na bi umarninsu.
Haka ne kam. Gaskiya haka ne.
Wallahi tsoro nake ji.
Ke matsalar ki ke sai ana neman arziki sai ki ce wani tsoro. Ni kada kike gani na wallahi ba na tsoron kowa.
Kai kenan, ai dole in ji tsoro. Ka san cewa ni matar aure ce. Kuma duk da aka samu matsala, ka san dole suna na ya canja daga matar aure ya koma.
Ki dai sake jikin ki.
Zan wuce. Yanzu dai zan tafi sai ka gani.
Ke fa matsalar ki yanzu da zarar kin sa kafa kin tafi sai ki manta da magana. Kuma in dai har kika tafi kika bari ka gida fa zan biyo ki. Ai sanin kanki ne shakuwar mu ba za ta taɓa bari na in samu sukuni saboda yanzu ni fa ni da kike Allah kuma kin riga kin san a ci ba a siyar ba kaza ta fito ki. Kai! Kai! Allah! Dan agaji ya ga jallau ya ce Allah! Ai duk mutumin da bai da masoyi.
A'a. Ladidi, subhanallahi, lafiya kuwa?
Wayo Allah cikina. Wayo cikina. Ku taimake ni. Wallahi mutuwa zan yi.
Subhanallahi. To ko asibiti za mu je?
Ba zan iya zuwa ko ina ba. Ji nake tamkar hanjin cikina zai fita.
Bari in je in ɗauko mayafi na mu tafi.
Cikina. Wayo cikina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Wato ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Murnar da nake ji nake kamar an tsaga garin nan bi an bani rabin su kyauta. Kai, masha Allah.
Kwarai da gaske kuma ina daɗa gode wa Allah akan wannan al'amari na farin ciki da ifaru akan yata. Allah ya sauke ki lafiya.
Amin.
To, yanzu akwai shar'i nake so zan kafa shi a cikin gidan nan.
Sharaɗi kuma inna? To ina ji.
Sharaɗin ku shine duk mahaluki ya san cewa idan mace na da juna biyu to akan takaita ko kuma akan daina ba ta wani aiki ta yi na cikin gida. Abin da ake so a yi shine ta kwanta ta huta, ta yi sallah, ta yi ibada, ta yi wanka, ta yi kwalliya, saboda ɗan cikin ta yana buƙatar hutu bai san wahala. Likitoci na faɗi, kowa ya san wannan. An fahimce ni? Domin kai na san cewar baka san yadda ake tarerayar mai ciki ba, domin baka taɓa ganin cikin ba sai a cikin gidanka yanzu. Dai yasa nake gaya maka yadda ake tarerayar mai ciki. Da fatan ka gane, tunda yanzu Allah ya kaddaro ka auro lafiyayya. Domin kai na san cewar baka san yadda ake tarerayar mai ciki ba, domin baka taɓa ganin cikin ba sai a cikin gidanka yanzu. Dai yasa nake gaya maka yadda ake tarerayar mai ciki. Da fatan ka gane, tunda yanzu Allah ya kaddaro ka auro lafiyayya.
Amma dai ko da Allah bai sa na gani a gidan nan ba inna. To, ina maganar haihuwa. Naga Allah subhanahu wata'ala shi ne mai yi kuma shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa. Shi yake ba wasu haihuwa ya hana wasu. Ba dan ya fi son wanda ya ba ba, ba dan kuma yana ƙin wanda ya hana ba, wannan ikonsa ne.
Wannan haka yake. Haka Allah ya kaddaro ita ce mai haihuwar kuma gata.
Mata in sun yi ciki har cikin nan ya tsufa, naga su suke wa kansu. To ya kuma za a ce a nan za a ce wai mutum wai ba zai komai ba sai dai ya naɗe kamar alkaki a yi masa ko.
Na'am. To wannan ba za ta yi ba. Ni dubi sifarta, dubi zubinta. Ba yar wahala ba ce. Bare dan cikin ta yi wahala. Kawai abu inda na ce a zauna lafiya.
A bar shi, ni zan yi mata komai.
Ko? To shikenan Binta, na gode, Allah ya miki albarka. Ke ma Allah ya baki.
Wannan kuma ya taku. Koko.
Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya dube ki kenan.
Haba abokina, ko sallama babu zaka zo ka tsaya min akai?
Ai ba sallama ce ta kawo ni ba da Allah.
To amma ya kamata ka zauna in ji me ya kawo ka ko?
Wallahi kai dai Allah ya wadaran halinka wallahi. Allah ya wadaran halinka wallahi.
Haba dan girman Allah. Ta yaya zaka je wani wurin su je su hargitsa ka, ni kuma ka zo ka ce zaka hargitsa min nawa lissafin, ban san hawa ba ban san sauka ba.
To bari in ga maka ji. Na rantsi da girman Alkur'ani. Ko ka rabu da yarinyan nan wallahi tallahi ko in tona maka asiri. Dan ba zai yi a ce cewar mata da aurenta ka dinga bibiyar ta ba.
Haba abokina.
Allah dakata Allah.
Yanzu sanin kanka ne yanzu a hadda kai za a zo a min irin wannan kazafin bayan ka riga ka san cewa ni nagari ne.
Da Allah saurara Allah. Ka ji dai na gaya maka wallahi na yi rantsuwa kuma ka san ni gano ne kuma jiyo ne wallahi tallahi ka bi a hankali. Ka ji na gaya maka.
Na murna sosai da jin wannan batu.
Gaskiya ne. Ni kaina ban taɓa sa rai da wannan kyautar da Allah ya min a yanzu ba.
To ai wannan kaɗan kenan daga cikin hukuncin Ubangiji, ba abin da baya yi.
Kwarai kuwa. Wato yanzu ji nake kamar irin mutumin da baka sani ba kawai daga sama ka ji an zo an ce maka an baka kyautar kujerar ma.
Allah dai ya biya.
Amin.
Akwai daɗi a cikin lamarin.
A'a da daɗi.
Gaskiya ta kamar nasu.
Na gode.
Kuma Allah ya raya, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Na ji daɗin abin nan.
Amin.
Na fi kowa jin murnar wannan abin wallahi.
Godiya nake, godiya nake Haji Lawan, godiya nake. Ai da ma ka rayuwa take, duk inda ka ji wani abun farin ciki ya samu masoyi da dan uwa ka taya shi, na bakin ciki a jajinta.
Wannan shine ƙauna.
Wannan shine zaman rayuwar.
Shine ƙauna wallahi.
Allah ya sa mu dace. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Salamu alaikum. Daga salam.
Raina ne ya ɓaci.
Ranka ne ya ɓaci ne kake shan sigari.
Na san gaba ɗaya raina ya ɓaci, komai na wajen faruwa.
Kana tunanin shan sigarin ne zai za ta yi maka wannan matsalar?
Wannan sigari ita ce in dai na sha zan ji komai nawa ya sauka daɗin, saboda tunani na gushewa yake, sai dai kawai in ji ina ta tuno irin su rana saboda su ka su fatar su gaba ɗaya kowane gari zuwa mai.
Allah ya yi maka. Allah ya sa. An jima za ka raka ni na mutuwar
Ni ma yanzu bari ne in bari.
Allah ka yadda ba Allah.
Idan sigari ta zo ƙarshe ruwan
Ruwa kai da kasan daɗin sa ba.
Sinadari ne yanzu bature idan ka zo nan ka san vitamin 8 plus 1.
Kai ka san wannan. Allah ne ka jefar da wannan abin da Allah ya dawo na yake.
Kai koma ta koma ta.
Amu alaikum salam.
Ah.
Sannu da zuwa.
Yawa, ina gajiya.
Bari ka maka ruwa.
Ba shi kawai. Ina Abba ne? Ladi? Abba bacci yake ne? Ladidi! Ladidi, ki rarrashe shi mana! Ladidi! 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 Tana ji, tana ji, tana ji yaro yana kuka, ba za ki abu. Ladidi! Ina Ladidi? Oh. Ina Ladidi ta shiga?
Ni ma ban ganta ba.
Baki sai ina ta je ba? Amma ta bar Abba yana ta kuka a cikin ɗaki? Ya ma yi fitsari, ya mashi ruwa.
Haba Abba, ishiru ishiru. Abban ka zai kawo maka alawa. Ishiru ishiru ishiru.
Yau ba dole ta kuka ba? Ba dole ta kuka da ke ba, kin fita kin bashi. Ba dole ya fashi da ke ba? Yaro kin tashi sai dai ki tashi ki fita ki fashi shi kadai. Yaron nan ya fi awa ɗaya yana kuka. Shi ne zo ke mai ɗakin zo kin ɗauke shi, ai ishara ya fara nuna miki. Babu shakuwa tsakaninku idan har za ki ci gaba da yin wannan abu. Ladidi, wai ina ma kika je kika tashi ka fita da sassafe a cikin gidan nan, kika aka neme ki aka rasa. Kika bar shi yana ta kuka a ɗaki saboda baki da tausayi. Ina kika je? Magana nake miki.
To kawai mutum dan ya shiga makota kawai sai ka da aka rinka balbale ni da balbalin bala'i.
Awo. Dan kin leƙa makota shine ma kike ganin ba abun faɗa ba. Ladidi, zama na kike ko zaman makota? Ban gargaɗe ki a cikin gidan nan kar ki ƙara fita ba tare da kin nemi izini a gurina ba? Eh Ladidi? Da ke nake magana. Yayi kyau. To zan miki magana ta farko kuma ya zamanto ta ƙarshe. Idan kika sake kika kuma fita daga cikin gidan nan, kika ɗauki wannan shegiyar ƙafa take bi yawo, kika fita daga cikin gidan nan ba tare da kin nemi izini na ba, idan ranki ya dubu sai ya ɓaci, domin sai na saɓar miki. Sai na saɓar miki. Wannan ma bai ishe ki ishara ba, yaro ya fara in kin riƙe shi kin fara gundurarsa, ɗanki ma kin fara gundurarsa balle ni.
Dalla malam dakata, ni fa ba ɗanka ba ne, zaka zo ka sani a gaba sai surutu kake mun.
Abin da aka ce kenan? Haka ce?
Haka na ce, me zaka yi?
To bari in gaya maka. Wallahi yau ƙaryanka ta sha ƙarya, wallahi yau za ga abin da zan yi akan ka, wallahi kan na rantsa maka. Wallahi za ga abin da zan yi.
Kullum abin da kake faɗa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, to ka riga kuda ma zuwa inda zaka je ka faɗa abin da zaka faɗa.
To shikenan, yau zan baka mamaki, wallahi za ga abin da zai faru kuma sai na baka mamaki wallahi.
Dakata maza, duk irin wannan abin da kake yi sai dai in ji ka, amma kullum idan kaza ni kaza ni kaza ni kaza, ni da nake ka dube ni ina rijulun ka koyi ƙoƙari ka ce wai zaka wani mai da ni waladun. Ana abu na manyan yara kawai kana ƙoƙarin ka ce wani wai zaka mai da ni wani jariri. Ai yaro shi ake irin wannan abun, baka gama mutanen da suke zuwa ba a manya suke zuwa, an ka bari ka zo a yaro ka kaɗe.
Ka ji abin da ke faruwa.
Amma na ga da in yi shiru, na ga ya kamata in zo in sanar maka saboda na ga abun nasu yana neman ya wuce gona da iri. Na ce to bari in yi shiru, bari in zo in sanar maka domin ka san halin da ake ciki.
Musa, kar ka zo ka haɗa min tarzoma a cikin gidana. Kar ka haɗa wutar da 'yan kwana-kwana ba za su iya kashe ta ba.
Wallahi tallahi ni ganau ne ba jiyau ba
akan abin da nake gaya maka.
Amma idan kana ganin cewar ba gaskiya ba ne, to ka je ka zurfafa bincike a kansa.
Iwai yanzu kana nufin matar tawa da aure na a kanta take zuwa take nema da wani a waje?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ni wannan na gani rayan ainan na gani, na gani mai idona.
Kwartanci?
Kwarai kuwa.
Shikenan.
Na gode.
Yawwa, Allah ya rufa asiri. Yawwa, Allah ya kiyaye gaba.
Mai gida, lafiya kuwa? Me ke faruwa?
Babu komai, Binta.
Ya za ka ce min babu komai bayan ga damuwa nan a fuskar ka ta nuna ƙarara?
Na ce miki babu komai.
To shikenan. Amma ina so ka sassauta abin da yake damunka cikin zuciyarka don kar abin ya zo ya yi maka illa.
Kin ga, kuma da wani abu ba abin da ya shafe ki ba ne, bai shafe ki ba, ki bar maganar kawai.
To shikenan.
Mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida. Daman unguwa zan je.
Unguwa? Zaki, kuma ɗakin ki ba inda zaki je.
Kaman yaya ba inda zan je? Ban gane ba.
Kin ji sosai. Na ce babu inda zaki je, ki koma ɗakin ki zauna. Inda zaki koma.
Kaka mai gida, ka bar ta ta tafi mana.
To wai ma da kike ƙoƙarin ki tashi ki fita haka zikauke kaɗai, wa kika barwa Abba? Ki goya shi mana ki tafi da shi.
Bacci yake yi, kuma kafin ya tashi na dawo.
Sai kin dawo.
Gaskiya akwai ka da dabaru. Yanzu babu wanda zai yi tunanin muna nan wajen.
Ai nan da kike gani ya fi can, domin ko nan da kike gani ya fi can tsaro, saboda can akwai 'yan sa'idanawa, nan kuma babu.
Ka san me yake bani mamaki?
A'a, sai kin faɗa.
Tunda muke wannan sharafin mu yau shekara 2 babu wanda ya taɓa ganin mu.
Ai nan wurin da kike gani idan shekara 100 zami babu wanda ya isa ya zo nan ya gamu.
Haka ne, to ni zan koma.
A'a, ke matsalar ki kenan. Ke sai ana cikin magana mai daɗi ta nishaɗi sai ki ce wai za ki tafi, to ki tafi ki je ina?
Kai ka fi kowa sanin matsalar da ake ciki. Yanzu ma da ƙyar ya banni na fito sai da kishiyata ta sa baki saboda ciki na yayi ƙwari.
Waye?
Shi Labaran ɗin.
Ke wallahi matsalar ki kenan. To ni yanzu a halin ma da nake ciki so nake mu ɗora daga inda aka tsaya. Kin san ni fa bana gajiya.
Haba kai.
Wallahi bana gajiya. To yanzu sai wane lokaci kenan?
Ai in na tafi ba na tafi shikenan ba, zan sake dawowa, ai dole in dawo.
Sai wane lokaci?
Ni zaka tambaya la'anan nan?
Inna lillahi wa
A ke la'ananniyar Allah ce? Ashe ba ki da mutunci? Ni kike ha'inta? Ladidi! Hai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ladidi, garin yaya kika aikata haka?
Dan Allah. Dan Allah ka taimaka min. Ka rufa min asiri.
Ni in rufa miki asiri ki tona min nawa? In rufa miki ni ki tona min? Kin cuce ni, kin ha'ince ni, kin zalunce ni. Allah ya isa tsakani da ke, Allah sai ya yi mana sakayya.
A'a, kar ka ce haka dan Allah. Ka yi haƙuri mu rufa wa.
Me zan ce? Me zan ce? Me kike so in ce Binta idan ban ce haka ba?
Dan Allah, dan Allah ka tausaya min. Wallahi sharrin shaiɗan ne.
To ki tafi gurin shaiɗan ɗin mana. Tunda shi ya kulla miki sharrin, ki tafi, ki tattara ki tafi gurin sa mana. Da an yi magana kun iya kuce sharrin shaiɗan ne, bayan ku ne shaiɗanin kanku. Kin cuce ni.
Dan Allah kar ka ce haka. Ka yi haƙuri, kar mu bari maganar nan ta fita ta je ko ina, dan Allah.
Ya kar in ce haka? Na nawa zan faɗa? Me kike so na ce? Idan na rufa mata asiri ni kuma na yi tonu? Ai ko ban faɗi haka ba ma, ko da gurin alƙali za mu je, aure na da ita ya riga ya ƙare, ba zan iya zama da ita ba, Binta. Ladidi, ki tattare naki naki, ki tafi gidanku. Kuma na sake ki, na sake ki.
Na shiga uku na, ina lillahi.
Saki fa ka ce fa.
Me zan mata? Me zan mata idan ban sake ta ba? Ai ko ban sake ta ba, aure da ni da ita ya ƙare. Banda na kai zuciya nesa, wannan matar ba sai na katta ba. Banda na kai zuciya nesa. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ta zauna a zuciyata, wannan yanzu da ba sai dai an nima a kashe ni ba. Kuma ina mai tabbatar miki, idan kin haihu, da abin da zaki haifa yanzu da wanda kika haifa, ki tattara ki ɗauka ki kai masa, tunda a can gurinsa kika samu. Ba ni babu ke babu ƴaƴanki. Ni ba zan karɓi waɗannan abubuwan da kika je kika kwaso a waje kika kawo min. Allah ya isa tsakani. Allah ya
Ayyo Allah, na shiga uku.
Ba fa ni kika cuta ba, kanki kika cuta wallahi. Cikin shege a gidan nan nawa? To in gaya miki, tun ina budurwa ban taɓa ɗauko abin kunya ba a rayuwata wa iyayena. Lafiyar Allah ne bucinci na gama hannu aure. Ba kwa zai yiwu in haifi ƴa a ciki na yau ta ɗauko mini abun kunya cikin shege, amma kin ji kunya wallahi tallahi. Kan kika cuta ba a gidan nan ba, kuma ina mai tabbatar miki cewar zamani da ke a gidan nan ya ƙare. Ya ƙare. Ki tashi ki fita. Kin san Allah? Allah ba ki san da baki. Yawwa. Ki fice min daga gida, ɗebi naki na ki fice. Na sallama ki gaba ɗaya. Na sallama ki, ki bar min gidana, ina mai gaya miki. Ko ki fita ko in illa.